Ko don ka samu shahara, ko don ka rasa wani, ko don kana tsoron kada ka rasa wani abu, to wannan bai da wani abin nan ba, ba abin da Allah ke buƙata ba kenan. Abin da Allah ke buƙata, me ka kulla a zuciyarka shine walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Kuma da aikin da kai din ma kai shi daidai, don saboda aiki din ma dole sai ya dace da mai shari'a. Ta iya yiwuwa kai aiki, kai niyya mai kyau, aiki ya zamanto ba mai kyau ba. Dole da aiki da niyya su tafi daidai. Niyyar mai kyau, aikin mai kyau. Mai aiki mai kyau, aikin da shari'a ta yadda da shi, ta zo da shi. Duk wani abin da za ka yi wanda shari'a ba ta zo da shi ba, ko da kyakkyawan niyya kake da ita, to ba ta maka amfani ba, zai maka amfani ba. Haka nan inda a ce ka yi kyakkyawan aiki, ko kuma ka yi kyakkyawan aiki, ka yi niyya mai kyau, amma aikin bai da kyau, ba zai maka amfani ba. Ko kuma ka aikin mai kyau, niyyan ba ta kyautata ba, ba kai ikhlasi ba, ba zai maka amfani ba. Sai an samu guda biyu na suna tafiya, da ikhlasi da me, da mutaba'a. Shine mutaba'a shine abin da manzon Allah ya zo da shi, yadda aka ce kai kai. Saboda haka Allah yana duba zukatan mutane. Me yasa ake zuka? Saboda me? Kayi shi a duba ga kayi shi ne don Allah, ko kuma kayi shi ne don wani abu daban ba Allah ba. Don mutane da yawa suna abubuwa amma ba don Allah ba. Ana samun shi a cikin abubuwa da yawa. Aka iya samu a cikin sallah. Mutum zai iya yin sallah ya gama sallah amma ba don Allah ba. Mutum zai iya yin zakka ya fitar ya bayar, mutane su gani a ce ai shi yana da fidda zakka kowace shekara, ai shi yana son, yana tausayin mutane, amma ba don Allah ya ba. Mutum zai tashi ya je aikin hajji ko aikin umra don a ce a'a, ai shi kowace shekara ya tafi aikin umra, kowace shekara ya tafi aikin hajji, ba don Allah ya ba. Ba don Allah ya ba. To wanda ya ba don Allah ba, ko da aikin ma shari'a ta zo da shi, in dai ba don Allah kai ba, za ka karɓa ba. Shi yasa shi rashin ikhlasi yana haifar da abubuwa guda biyu, ko ya haifar da shirka ko ya haifar da riya. Duka su shirka ne, a shirkul asghar da kuma shirkul akbar. A shirkul asghar din shine wanda za ka yi, kayi ne saboda ka san wannan wajibi ne a kanka, za ka yi shi, ka yi shi ne don Allah ya ce ka yi, amma kuma ka yi shi ne kana son mutane su ga cewa ka yi shi, ka kyautata yin shi. Abin da kake son mutane su gani kenan. To in ka yi wannan, ka ɓata wannan aiki. Shine da ya take shi. Duk abin da ka yi, shari'a ta yarda da shi ka yi, kuma ka yi shi yadda shari'a ta ce, amma ka yi shi ne don wani ya gani, to ba ka samu ladan wannan abun ba. Shirka kuma shine babba. Shirka kam shine daman can ma kwata-kwata ma baka yi imani da abun ba. Ana fahimta ko? Saboda haka a ikhlasi shine ruhin ibada. Za ka iya samu ma mai karantarwa ba yana yi don Allah ba. Za ka same shi yana karantar da tafsir, yana karantar da hadisi, Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i da sauran littattafan addini. Ya sa a gaba yana karantar da sunna, amma ba don Allah yake yi ba. Yana yi don me? Yana neman shahara, yana neman suna, yana neman a san shi, yana so a ce shi mai zafi ne, yana so a ce shi ai kaza ne, ko kuma yana so a ce shi mai ilimi ne, ya san abubuwa da yawa, ai shi baharu ne a ilimi. Duk wannan manufarsa kenan. To duk wannan ba su da lada. Duk wanda ya karantar da al'umma sunnonin manzon Allah da Qur'ani da hadisi da sauran ayyuka na ibada kamar yadda manzon Allah ya zo da shi, amma kuma manufarsa ita ce ya jawo kansa shahara ko suna ko muƙami ko kuma kada a hana shi wani abu, to wannan yayi ba ikhlasi cikin ayyukansa, kuma saboda haka aikinsa ya zama haba'an mansura, ba lada wajen Allah. Kuma na tabbata kun sani kamar da ni ma na sani cewa da yawa daga cikin masu karantarwa a yau yawancinsu ba suna ne don Allah ba. Ba suna ne don Allah ba. Suna ne don wani abu mata'i na duniya. Mata'i na duniya, abin da suke samu. Ba wai suna ne don Allah ba. To wannan ita ce babbar musiba. Ita ce musiba ba ta shafi malamai, domin malamai musibar su dama ita ce mai Riya. Mai su karantarwa masifar su riya. Mutum bai kuma maimakon karantar dan Allah, ba ruwan shi ko mutane sun yarda da abin da yake faɗa ko ba su da yake faɗa ba, matuƙar dai abin da yake faɗa daidai ne, gaskiya ne, shari'a ta zo da shi, to ba zai yi ba. Sai yana ganin me zai yi, wani usulubi na karantarwa zai ɗauka, wace irin maganganu zai faɗa a gaban mutane waɗanda za su yarda da shi, shi abin da yake duba kenan. Ko kuma waɗanne maganganu zai faɗa gwamnati ta yarda da shi, ko kuma waɗanne maganganu zai faɗa sauran malamai uwansa masu karantarwa su yarda da shi. To haka duk wanda yake haka nan babu ikhlasi cikin lamarinsa, saboda haka bai da lada, ba lada. Wanda ya karantar don Allah ba don komai ba, to shine yake da lada. Kuma shine gaya muku ce wannan da'awa ta ginu ne kan ikhlasi. Inda don a tara mutane ne ko mutane su ci cincirundo, ko kuma mutane su zama suna gaban, ko kuma don a yabe shi, ko kuma don a gwamnati ta kyautata masa, ko kuma don al'umma su so shi, to da wannan da'awan da ta wargaje tuntuni. Lokacin da malam ya fara karantarwa bayan an bar masallacin transformer a nan ƙofar gidan, don ni bayan an bar transformer kaɗan na zo wannan majalis. Lokacin akwai wani da ana kiransa masallacin zana. Lokacin da aka zo ka samu malam waɗanda suke gabansa suna karatu, yana karantarwa ba su fi guda biyar ko shida ba, amma bai hana shi karantarwa ba. Waɗannan biyar ko shida da suke kusa a gabansa ba zai hana shi ya zauna ya minti 30 awa ɗaya na karantar da su ba, ruwan shi. Ba wai yana so ya tara mutane ba ne. Inda mutane yake so ya tara domin su ji karantarwansa, da ya tafi ƙungiya, don sun yi gayyace shi akan ya je ya shiga cikinsu. Ba su da suke son mutane ba, kuma suna da mutane ko ba su da mutane masu bin ƙungiya. Amma ba ƙungiya ba don haka ba abin da ya sa a gaba ba kenan. Don kai haka ba ikhlasi. In ka ce wai kana yi ne don ka tara mutane su ji ka su saurare ka, to ba ikhlasi a ciki. Ka yi don Allah. In kai don Allah, sai Allah ya yarda da kai kuma ya yarda da mutane gare ka. Amma idan kai don mutane, sai Allah ya ƙi ka, ya washe ka, kuma ya sa mutane masu ƙi ka a ƙarshe. Sai mutane masu ƙi ka, domin idan mutane suka zo suka gane cewa kai ba gaskiya ke faɗa kuma ba don Allah kake ba, shi ke za su ɗauke ka wani abu daban, za su rabu da kai kenan. Saboda ka yi don Allah ɗin shi ne yake sadar da alheri. Duk abin da ke buƙata, ba ruwanka, mutum ɗaya ne, mutum biyu ne, mutum uku ne a gabanka, ka karantar. Musamman ma yanzu da yake in ka karantar ma an ɗauka a social media zai bazu duk duniya. Na ruwanka da taron mutane a gabanka. Abin da ake buƙata shine ka karantar da gaskiya, ba tsoro, babu taraddudi, babu ja da baya. Ka faɗi gaskiya, ko ta wa mutum daɗi ko ba ta yi mutum daɗi ba, shikenan. Wannan shi ne kayi da ikhlasi, kayi don Allah kurum. Allah da kake yi don shi yana ganin ka, ya san abin da kake. Muna fahimta malamai? Shi ne shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kul, aka ce ya faɗa a cikin Qur'ani, aka umarci manzo Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ace ka faɗa musu kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce sallar da nake yi, sallar da nake yi, da aikin haji da nake yi, kai da rayuwata gaba ɗaya, da mutuwata gaba ɗaya, don Allah kawai nake yin su. Na Allah ne, ga Allah ne. Me ma'ana ma ikhlasi? Ina yin komai don Allah, da sallar, da azumin, da zakkan, da hajjin, da rayuwar da nake yau da kullum, da saye da sayarwa, da mu'amala, da sada zumunci, gaba ɗaya don Allah ake yin su. Kuma don Allah ne, Allah ne ya umarce shi kan cewa ka faɗa musu kai abin da kake yi kenan. Saboda haka mu ma dole ne ya kasance komai namu mu yi don Allah. Mu yi don Allah. Ba ruwanmu da mutane sun ce suna son wannan abin ko ba sa so. Ba ruwanmu da cewa ya dace da ra'ayin mutane ko ra'ayin majority ko a'a. In dai abin da kake yi daidai da shari'a ta zo da shi, kuma abin da kake ɗin bai saba wa Allah ba, to ba a neman yardan mutane kake ba, kana neman yardan Allah ne.
Duk kuma wanda ya nemi yardan Allah to ya tsira, ya rabauta. Amma in ka nemi yardan mutane to kai asara. Saboda haka wannan da'awa dama akan haka ta ginu, kan me? Ikhlasi. Kai don Allah. Kada ka bi abubuwan da za a kawo maka, ko abubuwan da za ka samu, ko jama'an da za su taru a gabanka, ko mulkin da za ka samu, ko ci gaban kasuwanci za ka, duk wannan ba shi ba ne. Duk wani yana hannun Allah, yana hannun Allah. Sai ka nema ɗin baka samu ba. Amma ka nema wajen Allah ba, shikenan. Allah ne yake da komai. Haka da a wata ayar Allah na cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Allah ya ce mun maka da wannan tafi da gaskiya, ka bautawa Allah kuma ka yi ikhlasi cikin bautarka. Wato ka bauta Allah shi kaɗai shine ma'anansa. Mun sauka da wannan tafi don me? Don ka bauta Allah shi kaɗai. Domin littafin Qur'ani ma abin da yake kira zuwa gare shi kenan. Duk Qur'ani yana kira zuwa ga me? Zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, zuwa ga ikhlasi. Yace ala lillahi dinul khalis. Addinin da aka yi ikhlasi ne kawai na Allah. Addinin da mutum ya ikhlasi ya tsarkake Allah da bauta shi kaɗai na Allah. Duk wani abin da ka yi ba ikhlasi to ba da Allah ba ne. Shine ala lillahi dinul al-khalis. Haka wata ayar na cewa man kana yuridu al-ajilata aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Ce duk wanda manufarsa abin da yake so shine ya samu abu jin daɗin duniya, wato ya samu abin da yake buƙata na duniya, ma'ana yana yin ibada ne domin wani mata'i na duniya, domin ya samu shahara, domin ya samu suna, domin ya samu kuɗi, domin ya samu jama'a. Wannan ita ce manufarsa, shikenan. Allah ya ce sai mu gaggauta masa abin da yake buƙata ɗin. An gane ko? Ya samu, amma ba dole ba ne ya samu ɗin. Ta yiwu ya samu, ta yiwu bai samu ba. Yayi ne domin ya samu suna, sai suna ya ƙi samuwa. Yayi ne domin ya shahara, sai Allah ya hana shi shahara. Yayi ne domin a kira shi a ce masa kai ma kana daga cikin wanda za su je umra a biya maka, sai kuma ba sa sunansa ba. Saboda haka Allah zai ba abin da ka nema na duniya, Allah ya ga dama ya baka, ya ga dama ya hana ka. Amma abin da ka nema lahira ba, shine ayan take cewa wani aradal akhirata, wanda kuma manufarsa ita ce lahira, ma'ana me? Yayi ne don Allah, domin ya samu lada a wajen Allah ranar gobe kiyama. Manufarsa kenan. Me shi ba shi da ikhlasi ba? Yace wasa alaha sa'ayaha, kuma yayi aikin da aka tsara wanda za ta kai shi ga wannan manufar, shine mai bauta Allah shi kadai da kuma ikhlasi cikin bautarsa. Yace to wa huwa mu'min, kuma yana mumini yayi wannan abun. Yace fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sai wannan abun da yayi to abu ne na abun godewa, kuma zai samu lada akai, zai samu sakamako akai. Kenan ka gani nan abu biyu ne, wani yayi don Allah ya samu biyan buƙata. Duk wanda ya abu don Allah zai samu biyan buƙata, domin Allah zai bashi lada. Alƙawari ne Allah, duk wanda ya yi abu na lada ya tsarkake Allah zai samu, Allah zai bashi lada. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Amma idan kai don duniya, ba lalle ba ne Allah baka abu, ba lalle ba ne. To da yawa daga cikin waɗanda suke abu don duniya ba sa lura da wannan. Ba sa lura da wannan. Saboda haka a ikhlasi na wannan musulmi shine sirrin ibada, shine sirrin addini, shine sirrin da'awa. In dai kana son da'awa ta zamanto ta amfani al'umma, to kai ikhlasi a ciki. Kar kai don kowa, kai don Allah. Kai don Allah. Shi yasa ma a yi don Allah, idan mutum ya ibada don Allah, za ka cewa idan ya yi tawassuli da irin wannan ibada, Allah yana biya masa buƙata. In dai kai tawassuli da abin da kake yi don Allah, kai shi don Allah, to Kai tawassuli da shi wajen roƙon Allah, to za ka samu biyan buƙata. Kamar dai tabbata a cikin hadisin mutanen nan guda nawa, guda uku, waɗanda suka je kogo ya rufe da su, sun shiga cikin kogon dutse sun ga hadari. Wani hadisi shahararre ne. So ga hadari suka shiga kogon dutse domin an gama za su fita, sai wani dutse ya gangaro ya rufe ƙofar kogon. Ƙaton dutsen ba wanda isa ture, ko suna ba su iya turewa. Sai suka komo kan, suka dawo, suka zauna, suka yi mitin tsakaninsu. Suka ce to gashi mun shiga wani irin hali, me zai fice mu? Mun san dai ba mu da ƙarfin da za mu ture wannan dutse, ba mu da ƙarfi, me za mu yi? Sai wani ya ba da shawara cikin su ya ce, ah, to mu duba ayyukanmu mana da muka yi na baya da ɗa'a, wanda muka yi shi don Allah kurum, wanda muka yi ikhlasi a ciki, mu yi tawassuli da wannan aiki. Ɗayansu ya kawo misalin ɗa'a da ya wa iyayensa, wanda yake tatso nono daga ya dawo daga kiwo baya sha, baya ba iyalansa su sha, sai ya ba mahaifiyarsa ta sha, a mahaifansa sun sha, sa'an nan ya bayar. Ya zo ya same su wata rana, ya zo ya same su suna bacci, maimakon ya je ya ba iyalansa su sha, ya tsaya a kansu, ba su bai bar wurin ba sai da suka tashi daga bacci ya ba su suka sha, sannan ya je ba iyalansa. Lokacin masu yi bacci ma yawa, sai da safe ya ba su. Shi ne ya ce, ya Allah, idan ka san na yi wannan ne don neman yardanka, wato mukhlisan, na yi shi ne da ikhlasi don kai kurum, ba don wani abu ba, ka fidda mu daga cikin wannan hali. Sai kogon dutsen, Allah ya zakuɗa da dutsen. Suna gani Allah ya zakuɗa da dutsen daga cikin kogon, amma bai kai ta yadda za su iya fita ba. Don Allah mai yana son kowa ya yi amfani da abin da ya yi na ibada da ikhlasi. Ɗayan kuma ya ce, ya Allah, ko wani waɗansu leburori da suka zo suka yi mini aiki, na biya kowannen su ya tafi. Ɗayan da na ba shi kuɗin ya rena, ya ce shi ba zai karɓa ba, ya tafi ya bari. To ni kuma wannan kuɗin da ya kamata na bashi sai na ɗauka ina amfani da shi, ina jujjuya shi, ina jujjuya masa shi, har suka zama shanu, suka zama awaki, suka zama tumaki, har da bayi. Dukiya dai ta girma, wannan kuɗin ya tafiya ta girma. Sai nan mutumin kwazam sai gashi ya bullo shi wannan lebura, ya zo ya ce shi ya zo ya karɓi kuɗinsa, wannan ladan da aka aikin da ya yi. Kenan sai mutum ya zo ce masa, ya zo ya samu garki da bayi da me, ya ce masa, kaga waɗannan duka, ya ce kuɗinka ne. Ya ce haba, ka daina min wasa mana, kar ka wasa hankali na mana. Sai ya ce haba, wasa hankali ka nake. Sai duka nawa ne? Ya ce shikenan. Sai kora su ya tafi, ya kora shanu, ya kora tumaki, ya kora raƙuma, ya kora dabbobi gaba ɗaya da bayan ya tafi da su. Sai wannan mutum ya ce, Allah, in ka san na yi haka don neman yardanka, na yi shi ne don kai, to ka buɗa mana wannan kogo mu fita. Sai Allah ya sake gusar da wannan dutsen, amma duk da haka bai kai ta yadda za su fita duka ba, za su iya fita ba. Sai na ƙarshen shi kuma ya ce, akwai wata 'yar baffa da Allah ya sami soyayyarta cikin zuciyata, soyayya mai ƙarfi, kuma na nema na nema na yi fasikanci da ita taƙi. Sai ran nan Allah ya sa ta cikin wata matsala ta rayuwa, ta zo ta same ni, ta ce to gashi nan za ta biya masa buƙata, ya ba ta abin da take buƙata na da taurar matsalarta. Shi kenan har ya zo zai aikata fasikancin, sai da ya zo daidai zai kafin aikata, sai ta ce masa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka shiga hurumin da bai kamata ka shiga ba. Tana faɗa haka sai ya ji tsoron Allah ya shiga cikin zuciyarsa, nan take ji tsoro, sai ya rabu da ita. Ya ɗauki abin da ma ta buƙatar ɗin ya bata, ya ce ta tafi. Sai ce, Allah, in ka san na yi wannan don neman yardanka, ka buɗa mana. Shikenan sai ku goye buɗe gaba ɗaya suka fita.
Me mahallu shahid a nan? Cewa idan kai abu da ikhlasi don Allah kai, to idan kai tawassuli da shi Allah zai biya maka buƙata. To mutane nawa ne suke wannan yanzu? Daga da wani aikinka da kai don Allah kurum, babu riya a ciki, babu shirka a ciki, kai tawassuli da shi cikin ayyukanka na ibada ko cikin addu'o'inka da kake na neman bukatunka na duniya ko na lahira, duk Allah zai biya maka buƙata. Albarkacin me? Ikhlasi. Sai saman Qur'ani kashi 1/3 na Qur'ani duka ikhlasi ne. Ana maganar me? Kalmar me? Kaɗai ta Allah shi kaɗai. Akwai suratul ikhlas ba. Me suratul ikhlas ta kunsa? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Komai kai don Allah shi kaɗai, ba a yin komai don Allah da wani, sai don Allah shi kaɗai. Domin me? Allah shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ana fahimta ko? Saboda haka wannan da'awa ta ginu ne kan ikhlasi. Kuma idan muna son ta yi nasara, dole ne mu zama komai za mu yi mai tsakaninmu da Allah. Mu tsarkake zuciyarmu, mu tsarkake ayyukanmu. Duk aikin da za mu yi wanda ya shafi wannan ci gaba wannan da'awa, mu tabbatar ya dace da shari'a. Kada mu bi son zuciyar wasu ko waɗansu mutane. Kada mu bi son zuciyar a ce mutane da yawa ga abin da suke so, ko kuma ga yadda ake suke so a yi. Ba haka ba ne, ba a yin addini da ra'ayi. Addinin shari'ar musulunci ana yin shi ne da mai? Addinin musulunci ana yin shi ne da shari'a. Abin da ya zo a cikin shari'a, abin da ya zo da hujja. Ana fahimta ko? Abin da ya zo da hujja shi ake ginawa a kai, ba abin da yawancin mutane suke so ko yawancin mutane suke tafiya a kai ko kuma yawancin da abin da zai daɗa mutane rai ba. A'a, ka duba shi abin da ake yin nan, musulunci ya zo da shi, musulunci ya da shi, daidai ne, kuma don Allah ake yi. Shi ne abin duba. Idan muka yi haka, insha Allah, inda a ce shi kan shi malam lokacin da yake da rai ra'ayin mutane yake bi, kuna jin da wannan za ta kai yanzu? Ra'ayin mutane daidai take tashi? Shi bai da rashi ra'ayin, shi ra'ayinsa abun da shari'a ta ce. Abun da shari'a ta ce. In dai ra'ayinka abun da shari'a ta ce ne, dole ka saba da yawa daga cikin mutane. Domin yawancin mutane su ba abun da shari'a take so suke bi ba, su sun fi son ra'ayinsu, sun fi son abun da ya kamata su. Alhali da'awa ba ta tafiya haka haka, in dai da'awa ta gaskiya ce, ana yin ta ne da ikhlasi, dole ne ta tafi akan abun da shari'a take so, abun da ta da shi, abun da shari'a ya zo a cikin musulunci da addini, hadisi, a Qur'ani, halas, da kuma bisa fahimtar magabata. Na fahimta ko? Sai gargaɗi ko in ce nasiha na ƙarshe game da matasa, musamman waɗanda suke koyarwa, masu karantarwa. Kun san matsala da ake samu so da yawa, sai ka samu gashi mutum yana da karatu ko a ce ya yi karatu, amma kuma sai ka ga yana da yarinta. Yarinta tana domin da abin da ya kamata a ce ilimi ya sa mutum ya yi girma, domin ilimi yana ƙara mutum maturity, wato yana ƙara mishi dattaku, ya zamanto ya san abubuwa da yawa waɗanda sa'o'insa waɗanda ba su ilimi ba sani ba. Don haka ana tsammanin cewa zai zama dattijo, ba zai zamanto zai abu ne irin matasa yan uwansa ba. Abin da ya kamata malami mai karantarwa zama kenan. An gane ko? To amma sai ka samu a wannan zamanin ana samun waɗansu ba su da wannan. Gashi dai sun yi karatu ko suna da karatu, amma kuma ba su da dattaku. Me yasa ake samu haka? Za ka samu waɗansu su suna karantawa ne saboda su neman shahara, a san su. Za ka samu kuma suna karantarwa ne saboda neman duniya, kamar yadda muka faɗa. Saboda haka wajibi ne masu karantarwa, musamman matasa na wannan zamani, in dai kai kace kana karantar sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da tauhidi, to ya zama to ka cire duniya cikin ajandarka. Ba sa tafiya tare, son duniya da son lahira ba sa tafiya tare, ba sa tafiya tare. Sai ka zaɓa, kuma in ka zaɓi ɗaya, ɗayan ma sai Allah ya sa maka da shi. In ka zaɓi lahira, Allah zai sa maka da duniyar. Sai tana bin ka ma kana gudu.
Amma ka yi gaggawa, ka yi gaggawa. Shine ma wannan ayat da take cewa ai man kana yuridu al'ajilata aljanna lahu. Shine al'ajila, shine kana son abubuwan duniya. Amma idan ka so lahira, ma'ana kai don Allah, kai ikhlasi, shikenan sai Allah ya baka abin da kake yi don shi, kuma ya ƙara maka da abin da babu ka nema ba na duniyar. Yan wana lahirar nan babu turmutsutsu zuwa samun lahira. Duniya ce yanzu mutane suna ta faɗa a kanta. Duk faɗan da kaga ana yi a duniyar nan akan duniyar ne, ba kan addini ba. In addini ne, wa zai hana ka yin yawan salloli? Wa ya hana ka yin sadaka? Za ka samu mutane da yawa ba sa yin sadaka. Ma'ana samun lahira ba turmutsutsi wajen samun lahira. Abinda ba a son ka nema ɗin shi ake samun turmutsutsi wajen neman sa. Duniyar, ga mutane suna faɗa duniya ce, ko sarauta ce, ko mulki ne, ko siyasa ne, duk duniya. Amma ba ka samu mutane suna faɗa kan yawan aikin alheri ba, babu, ba sa faɗa kan wannan. Ai gashi nan, shi yasa aka ce lahira, zuwa lahira ba turmutsutsi. Amma kuma mutane ba sa neman ta. Amma kuma duniya, gashi rawa, ga ta duniya a babban za ce, amma kuma mutane sun fi turmutsutsi wajen neman ta. A yi hasada, a yi keta, a yi kisa, a yi kuma abin da ba a kan duniya. Ga kuma abin da yake za ka samu ba turmutsutsi, kaki. To saboda haka, al'ummar musulmi mu lura da wannan, ba a haɗa duniya da lahira. A'a. Duniyar ma an ka same ta aka ce ka nemi lahira da ita. Ka nemi lahira da ita. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka manta da lahira don ka samu duniya, kada ka manta da ita. Ka yi amfani da abin da ka samu a duniya don neman lahirarka. Amma ka ce ka yi amfani da addini don neman duniya, to ka yi asara. Ka ce ka yi amfani da da'awarka ko da karantarwarka don ka samu duniya ko ka samu shahara, to ka yi asara. Ko ba ka same ta ba ɗin ba, ba dole ka samu ba. Da fata za mu kare, za mu kiyaye. Na malam. Dangane da malam, irin ƙoƙarin da ya yi a wannan zamani, Allah ya cika masa burinsa. Ya gina me? Eh, bisa inkari ya gina. Irin ƙalubale da ya fuskanta a hanya.
Ya fuskanci ƙalubale, wanda ƙalubalen da ya fuskanta ya kai ma a ce ya ajiye ya huta.
Ƙwarai.
Amma ya jure. Yanzu mu ƙalubalen ya dawo kanmu. Ya bar mana aiki mai kyau. Dan Najeriya ba ta ce bar mana. Yanzu mu ne ya rage mana. Za mu riƙe ne, mu kai shi gaba, mu matsa da shi gaba, ko kuma za mu sa son zuciya ko wani abu ya kama da haka, mu bar tafiya ya watse. Domin akwai masu da'awa wanda a ƙasar nan suka yi, suka fara da'awa. Kowa shaida ne, sun sa ikhlasi a tafiyar farko, daga ban Allah kuma ya ce, amma daga baya suka zo suka sa son zuciya ba, daidai da kima ma ba su shi suka yi wani. Kuma wallahi mai da hankali. Idan muka yi sake, muka sa son zuciya, ko muka sa rashin ko wani abu, rashin ikhlasi dai a taƙaice, wallahi Allah zai ajiye mu, kamar yadda kace Allah zai ajiye wa aka wannan haka abu ne. Man kana yuridu al-ajilata, inji Allah, ya ce aljanna lahu fiha ma nasha'u.
Liman.
Kuma liman nuridu ya ce.
Sai wanda ya ga dama.
Idan duniya ce kake so, to Allah ya ce abin da muka alƙawari zai bayar ma wanda
Ya ga dama. Ya ga dama.
Abin da yake so shi zai baka, ba abin da
Eh, saboda ka dole ba da abin da kake so.
Allah ku kiyaye.
Amin, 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 amin. Na'am. Na'am.
Ƙari da dangane da ikhlasi.
Dangane da ikhlasi.
Inda a ce rarrashin mutane.
Inda a ce lallashin mutane Da bin ra'ayin mutane Shi zai tara mutum jama'a.
Da bin ra'ayinsu. Shi zai tara mutum. Da ranar rasuwar malam da bai kamata a
Da ranar rasuwar malam bai kamata ga jama'a ba.
Malam sai ya ce wallahi.
Eh.
Ne mai don Ubangiji.
Dan yawancin wanda suka je wurin ba rarrashin su ake ba.
Sun je din ma sun je ba ma suna tare da
Ba ma suna tare da da'awar ba. Allah ya tara a wurin.
A gani,
Alamun ikhlasi a
ikhlasi ne ya kawo haka. Allah ne mai tara mutane ai, ko ba Allah ba ne? Ai komai na hannun Allah. In kai don Allah, sai Allah ya yadda kai, ya yadda da mutane su yadda da kai. In kuma kai don wani abu daban, ba dole ka samu wannan abun ba. Shi ne a taƙaice malam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni addu'a nake so jama'a su gari da fatan Allah ta'ala ya tsare kabarin malam daga abin da wasu bidiyoyi suka fara. Muna buƙatar ƙwarai malam a wani bidiyoyi da wasu suka fara yi an je Yawa, an je makabarta.
Abin da waye? An je makabarta?
Muna buƙatar ƙwarai kowa ya addu'a malam duk inda yake.
Insha Allah.
Amma abin da na gani a zahirance, misali shekaran jiya wata baiwar Allah, Eh, shekaran A makabarta.
Shekaran jiya? A ina kenan? A makabartar?
Eh, wata baiwar Allah da ta rasu.
Eh. Wata bayar Allah ta rasu.
Kowa ya je sai ya fara tambaya ina kabarin malam.
Kowa je ta bai na kabarin malam.
Idan aka nuna masa, sai ga an je, to wani bawan Allah abin da ya je yake yi da na gani.
Ne ka nuna masa. Me yake yi?
Kaga ba za mu je mu yi mishi magana ba tunda shi a nasa fahimtar ya je yi mishi addu'a ne. A nasa fahimtar. To amma mun san abin ya saba wa shari'a. Ya je ya tsaya da shi da yan uwansa akan kabarin malam, kowa yana ta miƙa hannu kamar a'a za su ba malam wani abu ne, a'a za su karɓo wani abu ne. Abin sai ya bani dariya, na ce to wannan rashin sani ne, Allah ya gane da yawa.
Eh, akwai jahilci cikin lamarin.
To yana da kyau a ci gaba da karanta mutane cikin wannan Allah ya
Eh, ta Allah kare shi da Allah kare mu daga wannan bidiyoyi. Ka san matsalar mutane, bid'a wata aba ce wanda yake lokacin za a yi ta wani lokaci baka nan baka san za a yi ta ba. Amma alhamdulillah, kamar yadda wannan suke faɗa min, sun je makabartan jiya ba su riga dai an yi wannan bid'a ta tara ƙasashe. Ka san suna wannan an daidaita ƙasa akan kabari, sai su ɗebo ƙasa su zuba a kai. To alhamdulillah, wani yake ce min gaskiya jiya ma ya je ya ga ba wani abun da aka yi akan kabari. To alhamdulillah, alhamdulillah. A mutane
A shi ne nake tambaya ɗaya daga cikin me yake wani ya ce a kai baka san shi ba ne. To bai sani kuma Allah ta'ala sa na riga na yana nan tambaya ai ban san shi ba ne.
ba baka san shi ba ne ko? To wannan ba yau aka fara shi ba. Kabarin Shehul Islam Ibn Taymiyyah ma an yi ta yin hakan nan.
Na.
Bayan mutuwansa ma an yi ta khurafat, abubuwa da yawa. Kuma kun ga abubuwan da suka faru ta faruwa ko a social media ma, a ɗauko wani kabari a ce nashi ne, a ɗauko kaza kaza. To duk waɗannan abubuwa mutane, Allah ya kawo wani zamanin da baka yi saka hana mutane yin waɗansu abubuwa ba, saboda hanyoyin su ɗin ba su hannun kowa. Kowa na da ƴanci ya shiga ciki ya je yayi. Shi sa ga ɓarna ta yawa ta social media nan, saboda kowa na da ƴanci ya shiga ciki abin da ya ga dama. To kawai sai dai mu nemi Allah ya kare mu daga irin wannan sharri da ke ta faruwa. Kuma don an yi wani bidiya game da malam ba za mu ba mamaki ba. Wasu ba su iya zuwa ce za su ɗauki kasan kabarin su yi wani abu da shi. Duk wannan zai iya yiwuwa. An diba ma ko? To kaji wani ya ce a ranar ma an diba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan, wa yake da suna ne na Kano nan, Abdul Jabbar. Sai ba da Allah ya sa wayannan wahabiyawa sun kare wannan kabarin manzo Allah da yanzu mun cinye shi. Kun gane ko? Saboda haka yan bidiya suna nan kowace sai sun yi wannan. Saboda haka mu dai mu roki Allah ya kare mu daga sharrin waɗannan abubuwa. Na'am. To muna son insha Allah daga sati mai zuwa, Allah ya kai mu, za mu canza lokacin sallah. Saboda kun san cewa a salloli ɗin suna da lokaci, ba wai agogo ne lokacin sallah ba. A'a, ana duba yadda rana take tafiya ne. Rana ce take guiding yadda ake yin sallah, ba wai agogo ba. Duk mutane da su ce maka ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ba haka ake magana ba. A'a, yaushe ne rana take gushewa daga tsakiyar sama? Lokacin azahar shine lokacin juma'a. Kada mu manta da wannan. Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam Abu Hanifa dukkansu suna tafiya kan cewa ba a yin sallan juma'a sai rana ta gushe daga tsakiyar sama. Wanda kawai ya ce ja'izi ne a yi ko da rana bata gushe ba shine mutum ɗaya, shine mai Ahmad bin Hanbal. An gane ko? Kuma Imam Shafi'i yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar da Uthman da Ali gaba ɗayansu ba wanda yake yin sallan juma'a kafin gushewar rana daga tsakiyar sama. Mun fahimta ko? Saboda haka mu idan rana ta gushe daga tsakiyar sama ko 11:30 ne za mu yi sallan mu. In ma 12 ne za mu yi sallan mu. Wani lokaci ya kai ƙarfe 1 ma za mu kai shi zuwa lokaci. Saboda haka za mu tafiya gwargwadon yadda rana take tafiya. Wannan yin sallah kafin lokaci wannan ja'izi ne, ba wai sunna ba ce. An gane ko? San bambanci tsakanin ja'izi da sunna. Ja'izi abin da kai ba laifi, amma sunna in kai kana lada. Saboda haka dukkan manzon sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gaba ɗaya sallar da suka yi sun yi ne bayan zawali. Mun fahimta ko? Saboda haka yanzu za mu jawo abun baya, za mu don lokaci ya canza.
Da wajen sai 11 saura ne ma rana take gushewa ko 12:30. Amma yanzu za mu fara huɗuban mu ƙarfe 12 daidai. An gane ko? Sannan mu yi dai kafin ƙarfe 1 dai mun gama komai da komai. Muna son komai da komai ciki mun gama cikin awa 1. Kuma rana ta ƙara canzawa matsayinta ya dawo ma za mu iya fara daga 11:30 ma, duk wannan za mu yi. Amma dai ya dogara ga yadda rana take tafiya. Mun fahimta ko? Saboda haka agogon ma ba wai suna yi ne su suka ki, a'a, suna duba yadda rana take tafiya ne. Shi yasa su ce maka sallar kaza ƙarfe kaza, ba wai suna cewa su suka ƙirƙiro lokaci, a'a, yadda suna nazarin yadda rana take tafiya, take movement. Ta so da yaushe ne ta gushe, yaushe ne alfijir ya keto, yaushe ne ta gushe daga tsakiyar sama. Kaga sallar la'asar kuma in inuwa ta kai daidai da tsayinka shine la'asar. Magriba kuma in rana ta faɗi, an gane ko? Isha kuma in shafaki ya ɓace. Wannan duka suna nan a rubuce a littattafan fiqhu da sauransu, ba wai tun lokacin ba agogo. Mun fahimta ko? Saboda haka shi za mu yi aiki. Insha Allah daga sati mai zuwa, wannan juma'a da za ta zo kenan, don mutane su sani cewa insha Allah za mu fara huɗuba ƙarfe 12 daidai. An gane ko? Mu gama komai da komai da huɗuba ta Hausan da ta Larabcin gabaki ɗaya, za mu gama zuwa ƙarfe 1 saura kwata. Sannan sai mu shiga sallah mu gama ƙarfe 1 insha Allah. Na'am, malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da abin da ya shafi yaran malam da ya bari. Alhamdulillahi, ni ina tare da fahimta da kuma da'awa ta malam da kuma tare da malam wajen dukkanin shawarwari. Na kan zo in samu malam ya nemi shawarwari daga wajensa. Tun 1991, first class na ainihin Tafawa Balewa, lokacin ina GAGC Gombe. Ina tare da malam kuma na ainihin karɓar shawarwari daga wajen malam, kuma alhamdulillah na amfana da shawarwari da ƙwarai da gaske. Dangane da abin da ya shafi yaran malam ɗin nan, idan ma akwai, to a ƙara ainihin ƙarfafa musu gwiwa wajen su karanta abin da ya shafi shari'a. Karatu na zamani su yi shi, amma kuma karatu na shari'a da yaran malam da yaran mu da kuma duk sauran yaran ainihin al'umma na ainihin musulmi, a karanta fa wannan addini, a karanta shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shawari na biyu kenan, sai shawari na uku. Wannan da'awa ta kira akan tauhidin nan ya kamata a ƙara ƙarfafa ta, ya zama to kamar yanzu ne ma ake ainihin yin ta. A kimsa, a yi ɗamara sosai, a tashi a ci gaba da da'awa akan ainihin wannan tauhidi. Sai shawari na uku shine, Na ƙarshe shine dangane da abin da ya shafi wannan masallacin, a samu tsintsiya irin dogayen nan wanda ainihin majinan bangon nan da yanar gizon nan a dinga ainihin share shi.
Na huɗu dai.
Wannan su ne shawarwari guda huɗu. Da fatan Allah ta'ala ya taimake mu, ya daɗa ƙarfafa gwiwoyinmu wajen tsayuwa akan wannan da'awa har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai karɓi rayuwarmu.
Amin. Amin.
Kuma Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar malam da iyalansa da zuriyarsa da namu har ila kiyamis sa'a.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Allah saka da alheri. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، قال الله تبارك وتعالى في سورة الجن، في سورة الذاريات: وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدون. ويقول في سورة البينات، سورة البينة: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وفي آية أخرى يقول تبارك وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. أيها الإخوة، كل الأعمال مبنية على النية، كل الأعمال، كما جاء في الحديث الذي رواه عمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. لذلك أيها الإخوة، لا ينظر الله إلى صورنا وأجسامنا وما نملك، إنما ينظر إلى قلوبنا. هل الأعمال التي نفعلها خالصة لله أو للدنيا؟ كما جاء في الحديث حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وقد أمر الله تبارك وتعالى نبيه ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم أن يقول: إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ويقول في آية أخرى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. لذلك حق الله على العباد أيها الإخوة هو أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، كما قال صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. والعبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله من الأقوال والأفعال، كالدعاء والصلاة والخشوع والنذر والذبح والخوف والرجاء وغيرها. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا أول المسلمين، كما أشرنا آنفا. والعبادة لها أنواع كثيرة، منها الدعاء كما قلنا، والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة، ومنها الدعوة إلى الله عبادة. وقد جاءت غالب سور القرآن بل كلها تقرر هذا الأمر وتدعو إليه. فالقرآن كله في التوحيد وحقوقه وجزائه، وفي الشرك وأهله وجزائه. وقد أرسل الله جميع الرسل لتقرير هذا الحق والدعوة إليه. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمن حقق التوحيد والإخلاص حققت له الهداية في الدنيا وكفرت ذنوبه وخطاياه وأمن في الآخرة من العذاب المؤبد. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الظلم هنا هو الشرك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، حصنا وحفظا للمؤمنين الطيبين. والشكر لله أن أرسل رسوله الأمين بالسنة النبوية والقول المبين بما فيها من تحصينات من الأمراض التي تصيب الأجساد والأرواح. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على رسوله ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم، حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد، اللهم صل وسلم وبارك على هذا الرسول العظيم والنبي الصادق الأمين الذي تركنا على الحجة البيضاء ليلها كنهارها، وعلى أصحابه الطيبين الذين تحصنوا حياتهم بقراءة وتدبر القرآن العظيم والسنة نبيه الكريم، فلم يمسسهم أحوال فلم تمسسهم أحوال وتدبر القرآن ولم تمسسهم أحوال الذل والخيانة والهوى. أيها الإخوة، موقف العلماء من التوحيد ومحاربة الشرك على أقسام. القسم الأول: فهموا التوحيد وأهميته وأنواعه، وعرفوا الشرك وأقسامه، فقاموا بواجبهم وبينوا للناس التوحيد والشرك، وحجتهم القرآن الكريم والسنة الصحيحة. وقد تعرض هؤلاء العلماء كما تعرض الأنبياء إلى اتهامات كاذبة، فصبروا ولم يتراجعوا، وشعارهم قوله تعالى: واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. وقديما أوصى لقمان الحكيم ولده قائلا: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. والقسم الثاني من العلماء أهملوا الدعوة إلى التوحيد الذي هو أساس الإسلام، فراه يدعون الناس إلى الصلاة والحكم والجهاد دون أن يصححوا عقائد المسلمين، وكأنهم لم يسمعوا قوله تعالى: ولو أشركوا لحبط ما كانوا يعملون. ولو قدموا التوحيد قبل غيره كما فعلت الرسل لنجحت دعوتهم ونصرهم الله كما نصر الرسل والأنبياء. قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. والقسم الثالث من العلماء والدعاة تركوا الدعوة إلى التوحيد ومحاربة الشرك خوفا من مهاجمة الناس له أو خوفا على وظائفهم ومراكزهم، فكتموا العلم الذي أمرهم الله بتبليغه للناس. وحق عليهم قوله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. وقال تعالى في حق الدعاة: الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وقال صلى الله عليه وسلم: من كتم علما لجمع الله بلجام من نار. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين وانصر عبادك المتقين في كل مكان. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيم الصلاة يا